Cikin kabari akwai fitintinu. Kaga tambayar nan fitina ce. Kaga zaman nan a cikin kabari fitina ce. Domin wata rayuwa ce wadda mutum bai taɓa ganin irinta ba. Laisa al-gharibu ghariba shami wal yamani, innal ghariba gharibul lahad wal kafan. Wanda ya je Sham ko Yaman, ko a yau kace wanda ya je London, ko ya je wata ƙasa daga cikin, ko wani gari daga cikin garuruwan United Kingdom, ko ya je America, ko ya je wani wuri da sauransu, to ba shine bako ba, alhalin bai san kowa ba, ba shine bako ba. Domin alal aƙalla wa'inda zai samu a garin ai mutane ne, ko ba su jin yarensa dai menene mutane ne. Da haka in ma ya je ya haka ya haka ya fiddo kuɗi ya bayar, za a gane abinci yake nufi, ko ba haka ba? Ya ce innal gariba, baƙo na gaskiya na haƙiƙa, garibul Lahadi wal kafani, shine wanda za a sanya wa likafani a cusa shi cikin kabari, domin bai taɓa ganin irin wannan ba. Shi yasa a can cikin wasu baitoci da ya tafi ya tafi ya tafi yake cewa da'ani anuhu ala nafsi wa andubuha, ku bar ni in yi wa kaina kuka, wa aqta'u ad-dahra bit-tadhkiri wal hazani, in ɗauki dogon lokaci ina tuna laifukana, ina bakin ciki na abubuwan da na yi. Yace ka annani, kai ka ce ni din, ka annani bainal qaumi muntarihan, kai ka ce gani nan a yashe gaban mutane. Yabi an cire mani kaya, an yi kaza, an yi kaza, har yi bayanin duk yadda za a yi mishi wanka, da yadda za a ce a je a sawo likafani, da yadda za a ce a je a nemo wani bawan Allah cikin malamai ya zo ya mishi sallah. Ce sallau alayya salatan la ruku'a laha wa la sujuda la'alla Allah yarhamu. Za a min wata sallah da ba a taba min irin ta ba, ba ruku'u ba sujuda, domin tunanin Allah zai mani me, zai mana rahama. Yace duk idan aka gama za a je a sanya ni a cikin kabari sannan a baro ni. An gane ko? To a daidai lokacin ne yake cewa abin nan za su fara tambaya, munkar da min munkarin wa nakirin ma aqulu lahum, ga munkar ga nakir, me zan ce masu? Allah ka gafarta mana. So fitinar mutuwa shine fitinar kabari. Wasu malamai kuma kamar yadda Uthaymin ya ambata a cikin sharhi da yi wa Umdatul Ahkam, ya kawo hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ku nema wa ɗan uwanku addu'a bayan an bizne shi a cikin kabari, fa innahu al'ana yus'alu, domin a yanzu ake tambayar sa, dan kuwa ya kasance shaidan yakan zo yayi sifa lokacin da mala'iku ke tambayar mutum man rabbuka, sai ya ce ana rabbuka. An gane ko? Har cikin kabari bai kyala mutane ba. Da haka in suka ce man rabbuka, sai ya suranta kansa da wata sifa sai ya ce ana rabbuka. To in mutum ya samu hada rabbi, Allah ka tsare. Bayan ya ce rabbi Allah ba zai faɗa ba. Dama ka'ida yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Duk wayan mutum, duk haddarsa, ko ka haddace idza mata al-abdu, idan bawa ya mutu, yawmal qiyamati, ranar ja'ahu munkarun wa nakirun fa ko mutum ya haddace su wallahi ba ya iya ba da amsa, in dai bai yi aikin da ya kamata ya ba da amsa. Idan kana so ka gane wannan, kana haddace abu ka shiga jarabawa saboda tashin hankali kamanta, ko ka tattara dukkanin wasu evidences da wasu proof da duk wani backup da kake da shi, kana jiran a kira ka dan ka kare kanka. Wallahi kana zuwa wajen mutum ya makon jini duk da yadan su me su kare. To ballantana wanda baka taba ganin sa ba a wata sifa. Allah ta'ala ka gafarta mana. Shi yasa sai mun rinka neman Allah ya tsare mu daga azabar kabari.